So a baki kwai daɗi, haka ne, amma tattalin sana da wuya. Ga daraja cikinsa ta fi dubu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Guzurin Amarya, wanda har yanzu muna cikin littafi na ɗaya kuma a cikin babi na uku, wanda idan masu sauraro na biye da mu a makon da ya gabata mun tsaya ne akan batunmu na kalaman soyayya. A wannan makon ma za mu ɗora ne da yanayi ko kuma salon da ya kamata mace ta tarbi mijinta da kuma tarairaya a lokacin da yake dawowa gida, wanda muka saba kawo muku a kowace ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Annuri TV3, ko kuma za a iya riskar mu a ofishinmu da ke layin Ciroma bayan Modes da ke nan Dutsen jihar Jigawa, ko kuma a lambar waya 09037162467.
Sun kware gurin furta kalami, su Turawa sun kware gurin bada mukami. Larabawa kishi, amma za ka ƙara da ilimi. Su
Yanzu kai tsaye za mu fara. Ki yi la'akari da lokacin da mijinki yake dawowa domin ki zama a shirye kafin zuwansa. Kar ki sake ya dawo kina wani abu, saboda ba za ki samu damar taryansa ba. Ya zama duk lokacin dawowarsa kin gama aikinki. Ki shirya masa abinci mai daɗi, sannan ki share gida, ki goge ko'ina, ki yi wanka tare da yin ado mai matuƙar kyau. Ki riƙe hankicinki mai ƙamshi. Yayin da kika ji yayi sallama, ki amsa da wata irin siririyar murya mai matuƙar ɗaukar hankali. Sannan ki tashi zuwa bakin ƙofa kina mai rungume mijinki tare da karɓar jakar hannunsa ko leda cikin ladabi da kuma biyayya. Ki yi masa barka da dawowa, ki riƙe hannun mijinki zuwa ɗaki ko falo, ki zaunar da shi, ki cire masa hula tare da goge masa fuska da hankicin nan naki mai ƙamshi. Idan babbar riga ya sa, ki cire ta gefe, sannan ki saurin jiƙa masa maƙoshinsa da ruwa ko da lemo. Dama tuni kin tanadar masa ruwan wanka. Ki raka shi ya watsa, sannan ki shafa masa mai mai matuƙar ƙamshi, sai ki kawo masa abincinsa. Kuma ba tafiya zaki ba, ki zauna kusa da shi kina masa wata irin hira mai daɗi da salon jan hankali. Ko da kin yi kuskure a abincin ba zai gane ba. Kina furta masa kalamai masu daɗi kuma masu tsuma zuciya da kuma nuna tausayi da irin ɗawainiyar da yake yi da ke. Ki ci gaba da yi masa addu'ar Allah ya kare miki shi a nan duniya ya kuma bashi mai kyau a lahira. In dai wannan ɗan abin da aka bayyana ga iyaye mata na tunatarwa za su aiwatar da shi, to tabbas insha Allahu za a samu sauƙin matsaloli. Ki sani maza sun bambanta, wani koya kika masa sai ya gode miki, wani kuwa sai kin tashi tsaye kin yi aiki da gaske, bisa taimakon Allah sai ki ga al'amura sun tafi daidai. Wani abun ma ba sai an faɗa miki ba, kin san yadda za ki yi da abinki.
Yarbawa saboda su su baka takalmi na ilimi na rayuwa kala-kala duniya. Mun yi gamo da daidai da ni ba sai yanzu kai na gani.
Masauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu na Annuri TV3. Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ta 09037162467, ko kuma a ofishinmu da ke layin Ciroma a bayan Models da ke nan Dutse. A madadin shugaban shirin kuma marubucin wannan littafi na Guzurin Amarya, Shamsuddin Abdullahi, sai ni da na karanto, Zainab Garba Aliyu, nake cewa mu tara da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.
Ɗauki guda riƙe ki zamta ɗaya. Tare da ke mahauturin tsira, du makiya mu bar su can baya. Soyayya mun kafin da baya fita, a haka ne duka abin da zan yi sai na tuno.